الحمد والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin wato Suratul Anfal, wa muna kan aya ne ta 33, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce: wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kafin mu dora akan amfanin istighfari da muka fara magana a jiya, akwai tambayoyi. Yau 14 ne ko? 16 ma? La hawla wala quwwata illa billah. Ta yau 16 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama 1445. Wannan mai tambayar yana cewa: assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ilmi, basira da ikhlasi. Amin amin. Allah duka ya mana wannan. Tambaya ta ta farko: an biya mun hajji sai mijina Allah ya mar rasuwa, har lokacin tafiya ban gama takaba ba. Zan iya tafiya ko zan haƙura da tafiya hajji? Abin da ya fi dacewa da ke shine ki haƙura da zuwa aikin hajji, saboda baki gama takaba ba. Nassin Ƙur'ani ya ce: askinu hunna min haisu sakantum min wujdikum. A zaunar da ku a inda ake zaune da ku a lokacin da ake da rai, ko kuma lokacin da ake da alaƙar aure a tsakani. Don haka mai takaba ba za ta tafi ba, za ta jira wato sai lokacin da ta gama wannan takabar, saboda ba a yadda mai takaba ta fita ba. Akwai wasu fatawoyi da ake yi muku wadda ni ba ni da wannan ra'ayin fatawar. Hasali ma ni a gona fatawar ba ta yi ba. Ita ce sai a cewa mace idan ta yi kwana 40 to za ta iya fita da takaba, za ta iya fita ta je ma'aikaciyar gwamnati a ce ta rinka zuwa ofis. Wannan ba daidai ba ne. Doka ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ta kowane mutum ba. Kuma duk kiyasin da wani zai yi, la kiyasa ne ma'a wujudin nafs. Idan an samu nassi na Alkur'ani ba a kiyasi. Duk matsalar da kaga za a mata kiyasi, sai in ta rasa nassin Qur'ani kuma ta rasa nassin hadisi, to sannan sai a ɗauko ta a yi kiyasi. Amma ga nassin hadisi ko ga nassin Alkur'ani, to ba maganar a yi kiyasi. La qiyasa ba'da wujudin nas. Masu usuli ne suke da wannan ka'idar, kuma su ne suka zo da kiyasin. Amma sun ce in an samu nassi to ba a maganar kiyasi. Saboda haka Qur'ani cewa yi: wallazina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Waɗanda duk mazajensu suka mutu suka bar su, to za su zauna su yi saurare har wata 4 da kwana 10. Wannan shine takaba. Kuma daga cikin takaba In ba larura ba ta rashin lafiya, ba za a fitar da mai takaba ta je asibiti ba. Ba inda ake son ta je sai dai ta zauna a gida. Domin abin da malamai suka tafi, musamman Usaimin a cikin littafinsa na Tambihul abinan Afham, yana cewa har yanzu mijinta yana da haƙƙi a kanta na wata 4 da kwana 10, bata fita daga cikin haƙƙinsa ba don ya mutu. Shi yasa Allah ya ɗora mata wannan zama. Don haka ba wanda zai sarayar da haƙƙin kuma namijin bayan ya mutu. Wani mutum yanzu ba zai zo ya ce kawai ki kama hanya ki tafi ba bayan haƙƙinsa ne. Don haka abin da ya fi miki alheri shine ki ɗaga maganar tafiya sai wato bayan kin gama takaba. Wannan shine ni abin da na tafi a kansa. Tambaya ta biyu ce, malam, in na yi kyauta ko alkhairi sai a ce min Allah ya yi albarka, ko a ce wato irin ku ba su da yawa, sai ina jin daɗin hakan. Wato ina jin daɗin hakan, wannan ba zai zama riya ba? Ko kaɗan ba zai zama riya ba idan dai ba dama hakan kake so a yi ba. Amma idan kana so ne dama a yaba, to zai zama riya ne. To amma ka yi aiki sai ba ka da niyyar a yaba ko wani abu, sai kuma waɗanda aka yi ma aikin suka yaba ko suka faɗa, sannan kuma kai sai ka ji daɗi. Hadisin annabi ya ce wannan tilka ihdal bushara, waccar ɗaya ne daga cikin albishir na cewa Allah ya karɓi aikin kuma shi yasa ya faranta maka rai. Domin a ciki ba ka da niyyar a faɗa, ba ka kuma da niyyar a ce kaza da kaza, ka yi ne don Allah. To sai yabin ya biyo baya daga waɗanda suka amfana ko kuma daga waɗanda suka ji labari. Wannan bai shafi riya ba, ba ka da riya, kuma aikinka mai kyawu ne insha Allah. Sai abu na uku, tambayarsa ta uku ya ce, mutum in ya yi sujjada zai iya salatin annabi da istighfari kafin ya yi addu'a, ko kuma yaya za a yi? Wato tunda an ce azimu rabbakum fi ruku wajtahidu du'a fi sujud, ku girmama Ubangijinku a cikin ruku'i, shine kuma sa subhana rabbiyal azim wa bihamdi, irin su subuhun quddusun ko subuhun quddusun rabbil mala'ikat, da dai sauran tasbihai da aka ce ayi a cikin ruku'i. Sannan kuma sai manzo Allah ya ce to ku girmama Allah, wato ku yi ƙoƙari wajen yin addu'a a cikin sujjada. Bin Baz yana daga cikin waɗanda ya amsa irin wannan tambayar da sauran wata lajina ta malamai waɗanda suke ganin idan mutum ya yi sujjada sannan ya yi salati ya yi istighfari, su suna ganin kamar wato gishirin addu'a ya saka a ciki, saboda akwai wani hadisin da yake cewa yin salati a cikin addu'a wato kamar gishiri ne a cikin miya, ƙin yin salati kuma a cikin addu'a so yana nuna kamar miya ce aka yi ta babu gishiri. Saboda haka kenan salati yana daga cikin abin da ya zamanto sabab na amsa addu'ar mutum idan zai yi addu'a. Kuma haka istighfari yana zamantowa sabab na abin da zai amsa addu'ar mutum idan ya yi ta. Da haka su a fatawarsu suna kallon labasa idan mutum ya yi salati. To amma a gefe guda malamai suna kallon cewa wannan fa baya cikin abin da wasu maganganu suka zo tabbas akan cewa za a yi abin nan a cikin sujjada. Inama kawai an ce fajtahidu du'a fi sujud, ku yi ƙoƙari ku yi addu'a a cikin sujjada. Amma kawo salati da kawo istighfari, wasu suna kallon ba abin da wato yake cikin tsari ba ne a sallah. Amma ita yin addu'ar yana cikin tsari, domin manzo Allah ya ce a yi ƙoƙari a yi addu'ar. Ala ayyati halin su sun tafi akan cewa babu laifi, domin ai dama ɗan adam idan zai yi addu'a yakan yi salati, mai idan zai yi addu'a yakan yi istighfari. To kuma suka ce ai babu inda ɗan adam ya fi kusa da Ubangiji kamar in yana sujjada. Da haka wannan lokacin ne zai yi addu'a. To idan ya saka salati, salatinsa zai zama wasila, istighfarinsa kuma zai zamanto wasila na sanadiyar a amsa masa addu'a. Wannan shine abin da su suke kallo, wallahu a'lam. Ga wata tambaya, ita ma tana buƙatar bayani dogo. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya gafarta wa iyayen, wato iyayenka, ya kuma wato ƙara wa rayuwa albarka, amin. Malam, ni malami ne, wato ni malami ne da LEA. To amma bana zuwa sakamakon dama ina haɗawa da wani kasuwa, wato wani kasuwa." A ba kasuwanci ya rubuta ba, kasuwa kawai ya rubuta. Na ji wasu suna ƙoƙarin gyarawa. Ina gaya muku ɗaukar ƙa'idar ɗauko ilimi, dole ka ɗauko shi akan yadda aka yi ma. Yawa sauran ƙarin ka ba kalmomin ka ba ne. Shi yasa da za ka ruwaito hadisi yanzu ka ƙara wata kalma, ba za a karɓa ba. Ka dai gane ko? To amma dama bana zuwa, wato sakamakon dama ina haɗawa da wani kasuwa da nake, wato da nake yi. To akwai abokin kasuwa na, akwai abokin wato kasuwa tawa, bana tare. To kamar ya fara shiga wani abun da ba zan gane ba. Ya ce to akwai abokin kasuwa na ko kasuwa tawa. Yana nufin kasuwar tawa ba wato tare, ba ma tare yanzu. Ma'ana kenan akwai abokin kasuwarsa baya tare yanzu da shi. To ba ma tare. Haka wannan dalilin sai na nemo wani yana koyarwa a matsayina, ina ba shi wani abu daga cikin albashi nawa. Malam, wato hankali ko hankali na bai kwanta ba. Ina so a mun ƙarin bayani. Na gode. An dai fahimci tambayar inda ta fuskanta. Kamar yadda na fahimta cewa yana aiki a LEA kuma yana kasuwanci. Da suna tare da wani abokin kasuwarsa wadda watakila ko yana masa gaba da kaya ko wani abu daban. To yanzu ba sa tare. Don haka sai ya rungumi kasuwarsa gadan-gadan, sai kuma ya ɗauko wani mutum ya sa shi ya rinka yin aiki a LEA a madadinsa. Sannan in an biya shi albashi, shi kuma sai ya ɗauka wani abu sai ya bashi. Amma hankalinsa ya kasa kwanciya. Babu yadda za a yi hankalinka ya kwanta ai. Hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba akan wannan harka. A nan muka faɗa muka ce haram ba ta kwantar da hankali. Ina jin mun yi wannan karatu. Halal ce kaɗai take kwantar da hankalin wato mutum. Wal ismu kuma ma haka ne, wato zunubi shine abin da ya maka ƙeƙayi a zuciyarka. Wa karihta an yattali'a alaihi nas, kuma baka son mutane su gano haka. Yanzu da wanda ya ɗauke ka aiki ko shi secretary na education ɗin, za a je a gaya masa ga abin da kake yi, za ka so hakan?
Tunda ba za ka so ba ma laifi ne ai, domin ba ka son mutane su sani. Su malamai sun yi ta maganganu akan amanar aiki in an baka aiki. Akwai wajibatul muwazzif, wajibin ma'aikacin gwamnati. Kafin su kawo wasu sharuɗa ko da wajiban, sun kawo hadisai kamar guda uku. Na farko, hadisin da suka zo da shi a fatawar malamai, wannan fatawa ce ta malamai wadda suke yi a mausu'at. Daga cikin irin mausu'at na Bin Baz za ka samu mujalladi mujalladi da yawa, fatawoyi ne wanda aka yi. So irin waɗannan fatawoyin da suka shafi zamani, to sai a koma a kalle su a irin yadda su malaman suke lajina kuma su kalli abubuwa, sannan sai a rubuta su. Daga cikin abin da suke faɗi ga hadisin da suka fara kawa, suka ce shi alamar munafiki iri uku ce. Na farko, in aka yi wa'adi da shi yakan saba. Wa'adin da gwamnati ta yi da kai ko LEA ta yi, za ka yi aikin ne, shine alkawarin da aka yi da kai. Haka ne? To ka saba, suka ce akwai alamar munafurci tattare da kai. Kuma alamar munafurcin da yake tattare da kai shine alamar da take nuna baka son ita kanta hukumar ta gano kana yin wannan abu. Sannan sai ya ce kuma banda wannan, wato idza tumina khana, in an baka amana za ka yi ha'inci. To suka ce kuma abin da kai ha'inci ne, domin baka cike wa'adin da aka yi da kai ba, akwai ha'inci a ciki. Sannan kuma idza hadasa kazaba, to shi wannan shine ba za mu iya cewa ba in ka tashi zance, tunda yanzu ka yi zancen kuma ka faɗi gaskiya, to kaga shi ba za a ɗora maka wannan alamar ta uku ba. Amma alama ta biyu duk malamai sun tafi akan cewa kana da ita. To kaga saura kiris kenan ka zama munafiki. Harbin tsuntsun yara ko ce saura kiris. Eh, to yanzu dai baka ciki. Sai kuma hadisin ya ƙara da cewa wanda ya haɗa waɗannan sifofi yana daga cikin alamar munafurci sun tabbata da gare shi. Wa in sama wa sallah, suka ce ko da yayi azumi kuma yayi sallah, wa za'ama annahu muslim, kuma ya raya cewa shi musulmi ne, to yana nan a munafikin sa har yanzu. Akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Sai hadisi na biyu da suka kawo, muna jiran sa in ya gama. Ka gama sai ka gaya mana ko an gama. To na biyu ya ce addil amana, ka bayar da amana ila man i'tamanaka, zuwa ga wanda ya aminta da kai. Wanda ya aminta da kai shine wanda ya ɗauke ka aiki. Ai ya aminta da kai ko? Ko bai aminta ba aka baka aiki, an aminta da kai. To kuma baka ba da amanar da kai take tsakaninku da shi ba. Wala takun man khanaka, ya ce kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Wato koda wani ya ha'ince ka, wato kada kai ka ha'ince shi, saboda bai dace ba. An gane? Shi ma wannan hadisin akhrajahu Ahmad. Ya mutu ko? Ahmad, baturan da aka sun ji jiki ne ko? To ka yi magana mana sai a samo sababbi. Ko ba za ku siya ba? A ko ni ma zan siya, ba za ku siya ba. Ok, akwai su ma kaji, ya manta ne, an yafe ma. Kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka, kuma ka ba da amanar da aka baka. Hadisi na uku da suka kawo suka ce la imana liman la amanata lahu, babu imani ga mutumin da aka amince masa sai ya ha'inci a cikin abin da aka amince masa. Kuma da an amince ma an baka aikin ko, amma kai kuma sai baka aminta ba, baka yi abin da ya kamata ba. Yace sai ya ce wala dina liman la ahada lahu, wa babu addini ga wanda bai da alƙawari. Dama wani alƙawari aka yi da kai da aka baka aikin shine za ka yi, to ba ɗaya da kai a ciki. Yanzu ka ɗauko wani ne ka saka wanda ba a yi wannan yarjejeniyar da kai ba. Sannan hadisi na huɗu da suka kawo shine hadisin da yake ce ma Abazarri, lokacin da Abazarri ya nemi muƙami. Abazarri ya nemi muƙami, Ya ce, ya Rasulallah, ana ta naɗa mutane, ni ba a naɗa ni ba. Ana ba wa mutane appointment, ba a bani ba. Ana tura mutane gurare daban-daban, ni ba a tura ni ba. Sai manzo Allah ya ce, ya Aba Dharri, ya kai Aba Dharri, innaka da'ifun, kana da rauni, ba za ka iya tsayawa da abin da za mu naɗa ka a kansa ba na amana, ba za ka iya tsayawa a kansa ba. Ya ce, wa innaha amana, kuma abin da za mu baka amana ce. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, kuma abin a ranar tashin alkiyama kaskanci ne da nadama. Illa man akhazaha bi haqqiha, sai waɗanda suka riƙe ta da haƙƙinta. Yanzu ka riƙe wannan abin da haƙƙinsa? Na'am. To ai ba a son aje matsayin da za a ce khizyun wa nadama yawmal qiyama, za a karɓi kaskanci da wulakanci ranar tashin alkiyama. Sai ya ce, wa addil ladhi alaihi fiha haqq, ka isar da haƙƙin da yake cikin wannan. Wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi. Duka waɗannan malamai sun kawo waɗannan a matsayin samun ha'inci da aka yi a cikin alkawarin da aka yi da kai na yin aiki kuma ba kai ba. Kuma abin da ya sa muka ɗauko duka hadisan, saboda kamar lokaci ne wanda al'umma ba ta damu da wannan abun ba. Idan ta yi ma tana ganin ba wani. To kuma yanzu tun da koyarwa ne, yanzu wadda ka tura ɗin nan watakila bai da ilimin da zai wakilce ka, mai yiwa. Don yana da bambanci, yanzu ka gayyace ni free, kyauta, irin yadda ake ko wata islamiyya ko wani abu haka, an gayyaci mutum ya tura wakili, kaga ba wata amana ce ta aikin kuɗi ba. Amma wannan yarjejeniya ce ta aikin kuɗi. Yanzu wadda ka tura yana da capacity da zai iya wakiltanka akan ilimin, kuma zai ba da abin da kai ake son ka bayar? Zai wahala ko? Wala Allah bai kai shi ilimi ba. Kuma duk wanda ma zai yadda ai wannan yarjejeniyar da shi, ai akwai cin amana a ciki, ba daidai ba ne. Saboda haka idan ba za ka iya ba, ajiye musu aikinsu kawai. Ka ajiye musu aikinsu, ka kama kasuwancinka. Wannan ɗan abin da kake samu ba zai sa ka yi albarka ba, saboda ka same shi ta hanyar da bai kamata ba. To shi yasa sai suka ce wajibatul muwazzif fil qanun. Wancan sun yi magana ne a musulunci. To menene amanar ma'aikaci da wajibansa a cikin dokokin ƙasa? An gane, idan dokokin ƙasa ne suka sa aka ɗauke ka aiki da wannan yarjejeniyar, kai application kuma aka baka. To na farko a cikin ƙa'idojin aikin akwai ɗa'atul ru'asa, waɗanda suka ɗauke ka aikin za ka bi ƙa'idojinsu. Haka ne? Saboda kun san idan kai application na neman aiki, an gane, kai application sai aka yi accepting na application naka, wannan bai isa ba sai aka kira ka abin nan. Wannan na kwancen nan bai da lafiya ne ko azumi ne? Ku saka masa matokari mana. Ai haƙuri za ka yi, nima haƙuri nake a zaune wallahi. Yadda kake jin nan nima ji nake wallahi, haka na daure kawai ake ta yi. Ba wani mai jin daɗi a yanzu, sai an sha ruwa ne ɗan farfar ɗin zai dawo. Amma yanzu haka duk a yankwane muke wallahi. Allah ya baka lada da dukan mu gaba ɗaya. Amma dai in ka gaji gaskiya, ka ɗan kwanta ka ɗan huta, da za mu haƙura. Ɗan kwanta ka huta abunka, saboda watakila yawa. Don watakila ka san wahalar da ya sha, mai yiwuwa mu ba mu sha ta ba, ba mamaki. Allah ya ba da lada. To idan ka rubuta application na aiki, to sai a karɓi application ɗinka, sai a tura maka gayyata na interview, sai ka zo ka interview. Sun ga ka cancanta, sai su baka appointment. A appointment ɗin har yanzu ba a saka ka cikin waɗanda an ɗauke su aiki sai ka rubuta acceptance. Dan ka rubuta acceptance letter ka tura musu, har yanzu dai ba za ka hau kan layi ba sai ka karɓi abin nan, assuming na duty. Sannan an baka, an yi posting naka, kuma ka je inda aka tura ka, kuma su waɗanda aka tura ka gurin su sun karɓe ka, kuma sun baka letter na cewa ka yi assuming na aiki. Sannan sai ka je su ɗora ka akan kuma batun albashi ko. Wannan kaga duk yarjejeniya ce. To dole ka yi ma wannan yarjejeniyar da'a. Sannan a cikin appointment ɗinka an ce za a iya tura ka ko ina, kuma an faɗi grade level ɗin da za a baka ko ƙa'ida ce wannan duka.
Saboda haka wannan yarjejeniya ce kuma da sa hannunka da komai da rubutu kayi signing. So shi yasa ake son idan ma'aikaci wani abu ya samu ba zai iya zuwa yayi aikin ba, to ya sanar da wanda yake gaba da shi. Saboda wannan shine kubutarka. Idan baka yi ba to akwai magana. Abu na biyu suka ce akwai ihtiramul qawaninil amal. Akwai girmama ka'idojin aikin. Dama ya aka ce kai kana malami ne sai kai lesson plan. Ihtiram ne na ka'idojin aikin. Sai ka yi lesson plan, sai ka yi duk abin da za ka yi wadda ya zamanto aikin yana samun girma da waɗannan ka'idojin. Idan na saka uniform ne sai ka sa uniform saboda ka yi ihtiram. Ba zai yi an aikin ɗamara ne kuma ka taho ba ɗamara ba, a kasa gane ka a wajen aikin. Ba zai yi yanzu kamar yadda suke ta rataya wa mutane ID card a nan, kaga sai ka rataya saboda ihtiram ne na aikin. Muna karanta waɗannan abubuwa ne saboda kowa ya san wajibin da yake kansa. Ko ba daidai ba ne ai? Saboda kowa yana cikin wannan harka ɗin. Don haka wannan ihtiram ne na aikin. Kaga shi kuma likita dole sai ya sa wata farar riga, ba kawai zanzaro zai iya tsaya ba. Ko? Tunda wannan farar rigar ma ba kyau take yi ba, kai dai kawai ana sa ta ne saboda me? Ihtiramul amal. Saboda a girmama me? Ka'idojin aikin. To malamai suka ce wannan ma tun da ka yi yarjejeniya ka yi signing sai ka bi shi. Saboda aikin ne yake da haka kuma da haka ka karɓe shi. Ka'idojin da aka sa nasa sai ka yi wannan. Sannan abu na uku suka ce adamul ifsha'il asrar. Idan aikin na gwamnatin da ka karɓa yana da wasu sirri wanda ba a son a faɗe su, to shi ma sai ka girmama kuma sai ka rufe wannan sirrin. Ba dama ka ci sirrin ma'aikatarka ko ka je ka bayyana ma wani wanda ba aikin ne ba, ba aikin yake ba, kuma ka saka wannan abun a ciki, ba za a yi ba. Shi ma sai ka kiyaye sirrin me? Sirrin aikin. Ina fata dai an fahimta. Abu na huɗu shine al-muhafazati ala karamatul wazifa. Kuma dole ka yi aiki akan abin da wannan aikin zai jawo ma ma'aikatar girman daraja da mutuntaka. An gane? Kenan ba za ka karɓi cin hanci ba don zai zubar da darajar ma'aikatar da ma'aikatun. Haka ne ko? Sannan kada a same ka da sata don zai ci mutuncin ma'aikatar da kuma ma'aikatan gurin. Wannan zai sa idan ire-irenka sun yi yawa a ma'aikatar, to sai a cewa waɗannan ma'aikatan fa ku rabu da su, dukkan su haka suke, kuma alhali akwai na kirki a ciki, kuma kai dalilin rashin girmama ka'idojin aikin yasa ka ci mutuncin aikin har ka ci mutuncin ma'aikatan kuma. Yana faruwa ko? Na'am. Sai ka ga yanzu an ce to ai ma'aikata kaza su kawai ina kawai ko a jibga musu ba su da kirki, saboda an samu wasu daga ciki ba su yi muhafazati ala karamatul wazifa din ba, aikin ba su girmama shi akan ka'idar da yake ba. Yana faruwa ko? To shi ma wannan sai ka kiyaye saboda mutuncin aikin ya ci gaba. Abu na biyar suka ce almuhafazati ala awqatil amal. Dole kuma ka kiyaye akan lokutan aikin. Wani lokaci aka baka? Daga ƙarfe 4 zuwa 6, to ka cika wannan lokacin. Ko daga 6 zuwa 10, ko daga nawa aka baka, yadda aka baka wannan ka kiyaye wannan lokacin, saboda an san ka da tsare amana, an san ka da tsare ka'idojin aiki. An gane? Abu na shida shine almuhafazatu ala maslahatil amma. Ka kiyaye akan abin da ya shafi maslahar al'umma. Fayil ba zai zo gaban ka ba ka ƙi yin sa hannu saboda maslahar ka kai kadai, baka kula da maslahar al'umma ba. Wataƙila wani fayil ɗin zai iya zuwa, abin da zai yi wa mutane, al'umma ce gaba ɗaya in ka sa hannu. To amma saboda wata maslahar ka kai da baka samu ba, sai ka ji kai signing, al'umma duk ta shiga damuwa akan wannan. To har yanzu ka ci amanar ka'idar aikin da aka baka. Ina fata dai an fahimta. Waɗannan duk suna daga cikin ka'idojin aiki. Sannan abu na bakwai, al-iltizamu bi misaqil amal. Bi misaqil amal al-mufsidu alayhi. Dole ka kiyaye tsari na rantsuwar aiki da kai. Dole ka kiyaye. Idan ka yi rantsuwa za ka kiyaye amanar mutane da dukiyoyinsu da komai. To dole ka kiyaye. Kuma idan ka yi rantsuwa akan cewa wani abu da zai zama barna a cikin mutane ba za ka yi shi ba, to shi ma sai ka kiyaye shi. Wannan fa akan ka'idar da abin nan aka yi, saboda musulunci yana kallon duk waɗannan ka'idojin ba su saba ka'ida ba. Haka ne? Ka zo ka rantse da Alƙur'ani za ka tsare dukiyoyin mutane akan aikin, za ka tsare jinin mutane, za ka tsare amanar mutane duka.
Kuma za ka kiyaye abin da zai jawo barna a cikin al'umma. Yanzu da ma'aikata suna yin wannan, da ba a huta ba? Tambayar ku ake, ko dan ma'aikatan ne anan? Na'am, da an huta mana. To za mu zo inda watakila za ka ba da uzuri, wadda shi kuma za mu faɗi abin da ya kamata. Abu na tara shi ne ada'ul wajibat, ka ba da wajibanka dukka, an gane, almuwakkalatu ilai bi dukkatin wa amana. Ka ba da wajiban aikinka da cikakken ƙwarin gwiwar komai ka cika shi yadda ya kamata da tsare amanar aikin. To wannan shine abin da ake so. Kun ga tambayar nan ta jawo abubuwa da yawa. Saboda haka shi wancan yanzu da wannan tambayar, waɗannan abubuwan duk ya tsare su? Bai tsare ba ko? Bai tsare ba mana. To shi hasali ma bayan bai tsare ba, sai ya kawo wani, kuma yana karɓan albashin, kuma ya san bai yi aikin ba, amma ya ce hankalinsa baya kwanciya. Ta yaya hankalinka zai kwanta? Ba zai kwanta ba. Wannan shine gaskiyar magana. To wannan mun ji wa kake yi ma aikin? Kana yi ma gwamnati ne ko? Yanzu ga an ce duk ka cika mata waɗannan abubuwa. So idan ka cika, me ya kamata gwamnatin ta yi? Wannan kuma shine abin da baka tambaye mu ba, amma za mu faɗe shi, saboda ya kamata shi ma ma'aikaci ya san cewa yana da wani abu nasa ko? Na farko, gwamnati idan ta baka aiki da waɗannan rubuce-rubuce da waɗannan ƙa'idoji da duk aka yi, to wajibi ne ta cika alkawarin yarjejeniyar da aka yi da ita. So Sayyidina Umar shi ne a lokacinsa aka fitar da ministries, domin zamanin manzo Allah ma babu wani abu ginannen baitul mal. Kawai in an samo ganima, manzo Allah zai ce a raba shi kenan. Lokacin su Umar aka ga akwai muhimmancin a yi su baitul mal, a fitar da ministry iri daban-daban, ma'aikatar kaza, ma'aikatar kaza, a saka mata wanda zai heading ɗinta. Shi Umar idan ya zo ɗaukan ma'aikaci, daga cikin abin nan quality na ma'aikaci ba yawan sallah ba ne. Yawan sallah baya cikin quality da Umar yake kula da shi ya ɗauke ka aiki. An gane? Don wasu mutum biyu sun zo za a ɗauke su aiki a wajen Umar, sai aka samu wannan kullum yana nan a masallaci da karatun Alkur'ani da zikiri da salloli duka komai yana yi. Wannan ku sai an yi raka'a biyu wani lokacin ta kubce masa, ya tashi ya cikato. Sai Umar ya ce shi zai ba wa matsayin, ba zai ba mu wannan mai yawan sallan ba. To aka yi ta dan me? Ya ce saboda mai yawan sallar dan ba zai iya cika alƙawuran da ake nema da shi ba, amma ga yawan sallah. To kaga yanzu an zo ɗaukar aiki, ba ustaz kawai za a kula ba, waye zai yi aikin bisa wannan ka'idar, ko ba haka ba? Saboda haka shi Umar ya ce wannan da yake buga talbodin nan, in an zo sallah sai an tsere masa biyu, ya ce shi ne idan doka ta zo ba zai ji tausayin kowa ba, zai aiwatar da ita. Saboda haka shi za a bawa, kuma shi ne zai isar da amana, kuma shi ne in kai masa gada-gada a ma'aikatar zai yi waje da kai, kuma ba ka son haka. Saboda yanzu galibi waɗanda za ka samu ko an fitar da su ko wani abu ko an bashi kwairi, sai ya ta ɗora ma waɗanda suka bashi kwairin laifi, shi ba zai faɗi abin da ya yi ba. Haka yake faruwa ko? Hakan yake faruwa. Saboda haka ga kenan galibin mutane ɓangaren su suke so, ba ɓangaren da Allah yake da buƙata ba. Sai mutum ya kalli ɓangarensa kawai sai ya hukunci, ya ce ma an washe shi. To daga cikin abin da Umar yake yi shine, na farko, idan baka da abin da zaka je gurin da zaka yi aiki kuma ya tura ka aiki, to zai sai abin da zaka hau ka tafi, ko a saya maka raƙumi, ko a saya maka alfadari, ko a saya maka jaki, tunda su ne abin hawan wanda zai kai ka gurin aiki. Kamar da yanzu gwamnati ta saya maka mota. Na'am, kaga yanzu da aka sa irin wannan tamfurin din, waɗanda suke nesa da sai a kawo motoci kuma a sa wani station a ce to mutanen da suke zuwa Kwami su yi tamfurin ba sai sun biya kuɗi ba, domin in sun biya kuɗi su je can, to albashin zai ƙare akan biyan kuɗi. Gwamnati bata shirya ba kenan. To kuma yau akwai magana kenan, saboda malam yayi magana, shi kenan za a je a yi ta surutu. Amma abin da muka faɗi ƙarya ne?
Ko gaskiya ne? A in ƙarya ne, wallahi ku fito ku ce mun ƙarya ne. Saboda haka ya kamata a samar da wannan. Don haka Sayyidina Umar yake. Duk wasu wanda suka san ba a kawo station ɗinsu ba, santar su tana nesa. To idan zai biya 500 ya je saboda tsadan mai, ya kuma biya 500 ya dawo. To in an ci kwana 29, nawa ya rage a albashinsa? To sai an yi wannan abin da ya kamata kenan a yi, sai a samar. Don Sayyidina Umar har raƙuma yake sakawa, duk wanda zai je wajen aiki sai ya hau, saboda aikinka yana da nisa. To wannan tsarin shi ma abin da ya kamata kenan a yi. Shi yasa duk da dai ana kallon mu gardawa, amma mun san wasu tsare-tsaren, kuma da za a neme mu za mu faɗa a matsayin mu na gardawan. Da kai ma haka ke gaya mana ai. To ba shi kenan ba. Ɗaya kenan daga cikin abin da Sayyidina Umar yakan yi wa ma'aikaci. Sannan yakan ce, yakan dubi yawan iyalin ma'aikacin da ya ɗauko. Nawa ne idan an baka zai ishe ka, ba za ka karɓi cin hanci ba, ba za ka bar amanar aiki ba, za ka tsaya ka tsare aikin yadda ya kamata. Duk waɗancan abubuwan da muka faɗa na aiki za ka tsare su. Wataƙila ka kai har yamma kana aiki. To sai a duba iyalanka nawa da nauyinka nawa. Ka je ka dubi Siyasatu Shar'iyya ta Ibnu Taymiyya, Usaimin ya masa sharhi, ka ga yadda ake baza aiki akai, yadda ake ɗaukar mutum ma'aikaci. Wannan islamically, ba abin nan ba boko boko ba. An gane? Saboda haka sai a sa maka albashin da babu abin da zai tayar maka da hankali na abinci, kana da wannan abun cikakke. Na uku, ya ce ya san cewa ba za ka tafi aiki tsirara ba, sai ka saka sutura. Ba dama ka je wurin aiki tsirara. Don haka duk za a haɗa maka da abin da zai maka sutura, da abin da za ka ciyar da iyalanka, da abin da zai kai ka wajen aiki. Kana da uzuri ba za ka je ba yanzu? Ba ka da uzuri, tunda an cika maka duk abin da suka zamanto manya-manyan abubuwa. Kuma a lokacin su babu asibitin da za a ce to yanzu akwai maganar magani a asibiti. Su ba su da wannan. Amma dukkan abin da ya zama wajibi dama an maka. Wanda ba mu ambata ba, ba a maka shi ba, shine gurin zama. Ya ce ba za ka hau kan bishiya ka zauna da matarka ba, dole sai a gida za ka zauna. Da haka akan tanadi wurin zaman ma'aikata. An maka gida, an maka sutura, an biya ka abin da zai ishe ka cin abinci. Me ya rage maka yanzu? To wannan ya kamata yanzu ita gwamnati ta fahimta, don in mun faɗi waɗancan ƙa'idojin, gwamnati za ta ji daɗi yanzu. Eh, za su ji daɗi, oh, ashe abin ma haka yake. To amma kuma nan ma, oh, abin haka yake, ko ba haka ba ne? Saboda haka ya kamata gwamnati ta kalli ma'aikata, ta biya abin da ya kamata ta yi. Nan na jin har yanzu kuma rigimar da ake shine har yanzu ana, menene ake kiransa? Da kuke kiransa? Minimum wage. Me kenan? To nawa ne ku yanzu ƙarancin albashi? Amma dai abin da zaka faɗa nan ka sani ko? Kana aiki ne kai a federal government? To kai magana a state mana, ina ruwanka da federal? Ko kana jin tsoro ne? Yawa, to kaga kenan yanzu idan za mu yi tsakani da Allah a ma'aunin, ni ban san yanne menene abin da ake biya ba yanzu a abin nan ba, a state din ba, amma a ma'aunin aiki a yanzu, kuna ganin cewan wannan ma'aunin da ake da shi ya isa a yi abin da Sayyidina Umar ɗin ya ce a yi? Babu kuɗin ne? Ka tabbatar? An tabbatar akwai kuɗin? To ayin akwai kuɗi sai a yi wa mutane, saboda dukiyar dama ta 'yan ƙasa ne. To amma a gefe guda kuma ana kula da wasu al'amura, saboda idan ka cire ma'aikata yanzu, to a sauran al'umma kuma da ba sa aiki ba, su kuma mai haƙƙinsu a cikin ƙasa? Kaga haƙƙinsu a ba su ilimi, haƙƙinsu a ba su kiwon lafiya, haƙƙinsu a ba su tsaro, haƙƙinsu, duk waɗannan haƙƙoƙi ne nasu. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu haƙoƙin suna cika?
To, kaga mala ya ce ko kusa. So saboda haka kenan a tsarin aiki a gwamnatance da amanarsa da komai, kamata yayi a maka duk abin da ya kamata a ma. Kai kuma sai ka tsaya da wajiban nan da muka ambata guda tara wanda aka ɗora maka, banda hadisai guda huɗu da muka kawo. Banda mala ya zama gwamna kenan ina ganin ko, tunda yawanci gwamnonin dardumar su suke fara shigowa. Shi ma mala ko da yake komanda ne ai. Komanda kuma ka san bari ya zo mu ga zai yi commanding ɗinmu kenan. So kaga kenan waɗannan amana guda tara ya kamata a ce ma'aikaci ya cika su tare da waɗancan hadisai guda huɗu da muka ambata. Akwai hadisai guda huɗu da muka ambata, sannan kuma da waɗannan abubuwa guda tara. To kaga kenan ma'aikaci idan ya cika waɗannan, an samu guda goma sha nawa? Guda 13. To amma abin da muka faɗa kacal wanda gwamnati za ta masa shi kuma ya ji daɗin wannan aikin, wato abubuwa ne wanda kamar guda huɗu ne ko biyar. Kaga kenan gwamnati ta fi shi cin riba ko? Dama kuma a ka'idar aikin ai haka, gwamnati ta fi cin riba sama da ma'aikacin, saboda sai sun gama zazzage ka. Ita dama duniya sai ta yi kusan kamar karewa, sai ta fara buɗe maka jin daɗi. To ka gama digiri, ka gama jami'a, ka zo an baka aiki yanzu akan level 08 ko 06 ne ko wani abu mai kama da haka, da yarintarka da komai, wannan lokacin ya kamata ka ji daɗi. To aikin ba zai baka jin daɗin ba sai ka tafi watakila ka je kana deputy director, ko kuma kai deputy director ma lokacin baya samun abin da ya kamata, ko ka zama director, zama perm sec. So sauran ka kwana nawa kuma a duniya? Ai kai kusan mutuwa, kuma da in ba a yi sa'a ba da ciwon suga da wane ne duk sun dame ka a lokacin. So kaga duniya ta yi kusan karewa kuma jin daɗi ya zo. So haka rayuwar take tafiya. Don haka waɗannan al'amura da muka ambata wanda ya kamata ma'aikaci ya tsare su, to kuma ya kamata shi kuma a ce an tsare masa waɗancan abubuwa guda biyar da muka ambata. To ta wannan ne aiki zai iya tafiya da amanarsa. Amma yanzu misali, kana aikin police, ga ka da bindiga, ga baƙin glass, ga wane ne duka ka tattara, kuma ga rana da take koɗa ka, an tsaye da kai kuma a rana checking point. Haka kawai sai a danna maka transfer a ce Lagos, ka tafi Lagos, kuma ba wanda ya baka kuɗin mota, ba wanda ya sanya za a yi ka je, ba wanda ya san wannan, kuma ana son ka yi reporting jibi. Idan ka samu wani zai baka cin hanci, za ka karɓa? A tsakani da Allah. Yanzu wa ya taimake ka wajen lalacewar al'amarin nan? A da gaske ba kai ka karɓi aikin ba? Ka bar musu kayan su mana. To amma dai idan ana son abubuwa su gyaru, to sai an kyautata su yadda ya kamata. Wannan shi ne a taƙaice akan wannan matsala din. Don haka wannan ma'aikaci, abin da kai ba daidai ba ne, shine gaskiyar magana. Don haka ka gyara. Amana ba za ta iya tsayuwa da irin wannan halin ba, kuma alƙawuran da aka yi da kai ba za su cika ba akan yadda aka yi da. Sannan kuma duk abin da kake samu, in dai wai in an je lahira zai jawo maka cikas, to abin da ya fi cancanta shine kar ka yi duk abin da zai kawo ma go-slow a lahira. Ka yi haƙuri ka sha wahala a duniya in wahalar ta zo, amma ka tafi da imaninka. Amma idan ka kuskura baka sha wahala ba da dabarbarunka na saɓan Allah, na cin abin da bai kamata ba, na yin abin da bai dace ba, duk ka yi su, kuma a hakan sai aka samu rufin asiri, misali kana rayuwa ba tare da wahala ba, to go-slow'n da zaka samu a lahira yana da yawa. Kuma lahira ita ce walal akhiratu khairun ko? Ita ce tafi wa abqa. Saboda haka a gyara. Muna barka da zuwa ma kwamanda, shaihi kuma, Malam Ibrahim Aminu Daurawa, Sheikh kwamanda na Hizba na jihar Kano, wanda ya saba zuwa wannan guri shekara da shekaru. Mu dai tsakaninmu da kai sai addu'a.
Wallahi mu roƙa maka Allah, Allah ya sa a gama lafiya. Na ji takaici ƙwarai da gaske, rai na ɓaci har na zubar da hawaye ina kwance a ɗaki. Abinda na ga wata yarinya tana yi akan malam, na ce wannan wace irin al'umma ce haka? Wace irin al'umma ce tsakani da Allah? Wanda ya zo ya hana ka saɓo yana son ka shiga aljanna, shi ake ma wannan tereren. Na yi mamakin da ba a kama su an kulle ba. Sai na ji kawai kamar in zama alƙali wallahi. Ko jiya ma na gaya muku na ce wani lokacin fa ina son kamar in zama alƙali, saboda akwai mutane da ɗaɗɗaure wallahi. Wallahi tallahi, saboda takaici malam da bakin ciki. Mutum ya saba ma Allah, ya ci mutuncin mutane kuma ya zama to free. Zuwa. Ban sani ba ko bana ma Allah zai haɗa mu a ɗaki ɗaya a can Makkan nan. Dan bara malam mai gidana ne a can abin nan. Dan zagaya a dawo kuma baya sake. Ni gaskiya matsala ta wanda duk ya tafiya da ni wani lokaci na shan wahala, dan ni ban cika cin abinci ba. Amma ɗakin su cike yake, na zagaya na zagaya sai zo samu komai. Wallahi har da kwandon kamar buhun nama nama hakan nan da 'ya'yan itace. Malam duk wallahi sai da yawan nan hidimar a zo ai muna nan sai in baro ɗaki na sai in zo nan in yada zango. Masu ɗaki na suna cigiya, ina malam ya shiga? Ta ce ni ma na je ziyara ce, ko da dai akwai wani abu a ciki. Malam Allah shi albarka. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka malam. Allah ya sa a gama lafiya. Wannan nauyi da aka baka muna roƙon Allah ya taimake ka. Wallahi Allah ya yassara maka dukkan abubuwa, duk wata damuwa Allah ya kawar maka da ita, kuma Allah ya baka nasara. Ai na gama malam. Yanzu malam din ne zai hau, saboda lokacin yayi kusa, kuma na san dole za ku amfana da tsarabar da malam ya zo da ita. Muna maka barka da zuwa da 'yan tawaga wanda ba za mu iya kiran sunansu ba. Akwai Dr. Muhammad Lawal, ciyaman ɗinmu ne na da'awa. Wannan bawan Allah shi ma wato tausaya masa nake wani lokaci. Duk lokacin da na kira zan ji yana nan, kuma zan tura wata matsala ce. Ba wai kuɗi zan tura ba, wahala kawai zan tura masa. Kuma wallahi ni bai taɓa nuna min wai a'a abun nan ba zai ba, sai dai ya ce a same shi a wuri kaza. Allah ya saka da alheri. Akwai wannan mai motoci, Alhaji Aminu mai motoci. Na ga wanda yake son mota sai ya zagaya, akwai Annur ko? Yawa, ga Alhaji mai gari. Na'am? Ci protocol. Ga Alhaji mai gari mai yadi, shi kuma wanda yake son ya saka riga mai kyau to a yi ta can wajen. Ga wani shi kuma in ana buƙatar hoto, ban san sunan ba. Na'am? Malam Ibrahim a Shalami. Shalami ta can haka? Shalam ta can? Ok, akwai wani Abdullahi shi ma Shalami. Ya shi wannan na koya masa, na san shi sosai. Sauran tawaga da ba zan iya kiran sunaye ba, muna muku fatan alheri kuma muna ma malam barka da zuwa. Allah Ubangiji albarka. Malam ko da yan kalimat haka za a sa mana albarka don lokacin yayi kusan abin nan insha Allah. Jazakumullahu khairan. To amma da wannan kujerar muka ba malam. Okay, wannan? To. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Baka fara hurhura ba da ba ka ko ne akan hurhura.
Shine. Ai ni matashi ne. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda aka shina yau dai mun yi azumi 16. Mun wuce rabi. Muna fata wanda muka yi Allah ya sa karɓaɓɓe ne, wanda ya rage kuma Allah ya sa mu yi shi cikin nasara. Abubuwan da Allah ya tanada na falala a wannan wata Allah ya sa da rabonmu. Game da muka saba duk shekara idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, mukan zo wannan masallaci tare da wannan tawaga na kwamitin da'awa da kula da harkar marayu da sababbin musulunta domin ziyartar wannan shehi a wannan majalisi na yamma da yake gabatar mana da tafsirin Alkur'ani mai girma, domin sada zumunta da neman albarka da neman addu'a. Ko wannan addu'o'in da ya yi suna cin addu'o'in da suke ƙarfafa mana zuciya wajen ci gaba da wannan aiki na.
Na al'amur bil ma'ruf iza zahara tarkuhu wan nahyu anil munkar iza zahara fi'luhu wal islah bainan nas. Sheki, muna godiya, Allah saka da alheri. Wato daga cikin abin da ake amfanuwa da shi a cikin wannan wata, manyan abubuwan guda bakwai ne. Na ɗaya, shi kansa azumin, wanda Allah ya ce as-sawmu li, li, azumin nawa ne. Me yasa Allah ya ce nasa ne? Ba wanda ya san kana azumi sai Allah. Zaka iya shiga ɗaki ka sha ko ka ci, ka share bakinka, ka fito kana wash, yau ana rana. Ba wanda ya isa ya gane in ba Allah ba. To da haka azumi la'allakum tattaqun, hikimarsa shine ya koya maka tsoron Allah, ittaqillaha haythuma kunta. Sannan abu na biyu, a cikin wannan wata muna amfanuwa da Alqur'ani qira'atan wa tadabburan wa amalan. Muna amfanuwa da Alqur'ani ta hanyar karantawa da sanin ma'anarsa da kuma aikata shi. Jiya da 'yan sanda suka kawo mana ziyara majalisinmu, suka ce sun yi la'akari duk sanda Ramadana ya zo da bayan Ramadana mai kusa ana samun ƙarancin laifuffuka, saboda an zazzaga wa mutane ayoyin Alkur'ani sun shige su. To kafin abin ya fara sanyi, akan ɗan kwana biyu ba a samu manyan laifuffuka ba. Wannan ya nuna mana tasirin da Alkur'ani yake wajen gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu. Don haka halastar majalisi na tafsiri wato yana cin abin da yake bunƙasa imanin mutum. Sannan abu na uku shine sallah. Bayan Alkur'ani sai sallah. Wannan sallah da ake yi na nafilfili da farilla a cikin jam'i da tsayuwar dare yana cin abin da yake bunƙasa imanin mutum, kuma ana cin moriyarsa a watan Ramadana. So da ya ce man qama qama Ramadana imanan, sama wa qama, sama yayi azumi da rana, qama yayi tsayuwar dare, to gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk abin da ya wuce na zunubinsa Allah zai yafe masa. Ibn al-Qayyim ya takaita abin, ya ce to ka dinga raka'a 40 kullun. Kullun kai raka'a 40. 17 farilla, 12 rawatib, 11 nafilar dare. 17 farilla, azhar 4, la'asar 4, magariba 3, isha 4, asuba 2. 12 kuma na hadisin Ummu Salama wanda yake rawatib kullun raka'a 12, za a buɗe masa ƙofa aljanna takwas, a ce zaɓen da yake so ya shiga. Su ne huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba. An samu 12, sai kuma kai 11 da daddare. 11 nan na dare su Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ko a Ramadana ko a cikin Ramadana ko a wajen Ramadana baya haura raka'a 11. Sai dai 11 nan zaka iya jan su dogaye, za kuma ka iya yin su gajeru, kuma zaka iya yin su matsakaita. Zaka iya yin su da tsawo, zaka iya yin su gajeru, zaka iya yin su matsakaita. Sannan ko mutum ya dinga halatta asham da tarawihi, shi ma yana cikin gurin da ake samun albarka. Abu na huɗu shine ciyarwa a watan Ramadana. Wannan ciyarwa ta fara daga rabin dabino. Duk abin da ke rabi, in ka ba da shi wani ya amfana, Allah zai iya tsare ka shiga wuta. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra. Ku tsare kanku daga wuta ko da hanyar sadaka da tsagin dabino. Ashe tsagin dabino da muke renawa sai zama dalilin shiga ka aljanna. Ina ga wanda zai auno kwano ɗaya kullun ya raba kwano 30 a watan Ramadana, kullun ya aika kwano ɗaya masallaci cewa wannan ai buɗe baki da shi. Kaga wannan ba tsage ba, guda ma ya bayar, gudan ma ba ƙwaya ɗaya ba. Allah ne ya san adadi. Don Allah ya karɓi ɗaya daga ciki zai iya zama dalilin ba za ka shiga wuta ba. To ina ga wanda ya kawo kunu da ƙosai, ya kawo ruwan sanyi, ko ya kawo fanke, ko ya kawo wani abu da za a yi amfani da shi, yogurt ne ko ruwa ne, ya ba mutane. Man fattara sa'iman faqad sam. Wanda ya buɗe bakin mai azumi, Allah zai ƙara masa yawan azumi. Ina ma za ka iya ci da mutum biyar kullum, kaga 5 sau 30, 150. Ina ma za ka iya ci da mutum 10 kullum, kaga 10 sau 30, mutum 300. To haka haka haka, in ka ƙirga za ka ga cewa adadin ladanka zai ƙaru a wannan watan. Fursa ce da ba dole ta sake dawowa ta same ka ba, ko ka dawo ka same ta ba. Sannan abu na biyar shine shiga itikafi wanda ake a goman ƙarshe. Wato musulmi yana da itikafi guda uku. Ɗaya kullum ake yin sa, na biyu duk sati ake yin sa, na uku kuma sau ɗaya ake a shekara. Na kullum ɗin shine wanda ake bayan sallah asuba, in ba kana da wata larura babba ba, Da kayi sallah asuba ka harɗe kafa ka kalli gabas, kai ta ambaton Allah, kakka tashi sai rana ta fito. Wannan Ibn Taymiyya yake cewa shine yake ƙara mana ƙarfin imani da jajircewa da ɗauke masifu na zamani. Saboda haka wannan abin Ibn Qayyim yake cewa Ibn Taymiyya baya fashin wannan wato zikiri na bayan sallah asuba har rana ta fito, saboda shine yake cewa shine abinci na, inda ba dan shi ba da makiya sun kai ni ƙasa. Saboda haka wannan zikiri da addu'o'i da azkarus sabahi wal masa a riƙe su, su ne ake kira itikafin kullum, shi baya wuce awa ɗaya. Sai kuma na sati-sati wanda ake yi daga bayan la'asar zuwa faduwar rana. Tabi'ai da yawa idan an yi la'asar sai su shiga gida, ba sa fitowa sai an kira magariba. A lokacin su riƙe Qur'ani, su yi azkar, su yi addu'a, su yi salatin annabi, saboda hadisin Abu Huraira da ya ce a ranar Juma'a akwai wani lokaci in ka dace da shi ka roki Allah, duk abin da kake so zai baka. Kuma ruwaya ta nuna mafi ingancin ruwaya ko mafi rinjaye daga sallar la'asar ne zuwa faduwar rana. To sai suke amfani da wannan lokacin. Itikafin shekara-shekara kuma shine wannan na kwana 10 da manzon Allah alaihi salatu wassalam yake yi. Shiga wannan itikafi yana da mahimmanci don akalla mutum zai review, ya retreat, ya review din abubuwan da yake masu kyau da munana a wannan kwana 10. Ba a shiga itikafi ne don a mai da shi gurin sharholiya ko gurin hira ko gurin WhatsApp ko gurin chatting ko wajen munafunci da gulma ba. Ka duba ka ga a shekaran nan me na yi na kirki, me nake na kirki wanda zan ƙara, me nake na tsiya wanda zan rage. Ka yawaita istighfari, ka yi addu'a, ka yi abubuwan kirki. Ranar sallah ka fita ka tafi idi. Sannan abu na shida daga cikin abubuwan da ake so, wato shine na shida ko itikafi, sai tsayuwa qiyamul rawa abin nan wato lailatul qadari. Allah cikin rahamarsa ya tanada mana wani dare ƙwaya ɗaya. Daren nan ƙwaya ɗaya a goman ƙarshe yake zuwa, a goman ƙarshen ma a cikin mara. Amma in ka dace kai abin da Allah zai karɓa a wannan dare, zai baka ladan ka shekara 84 da wata 6 kana bauta masa. Shine alfu shahar. Alf shahar. Yanzu ba malamin nan ba a cikin mu nan ɗaya da suka yi alfu shahar. Alfu shahar fa shekara 84 da wata 6 aka rama kalla. Aka rama kalla alfu shahar din. Lailatul qadari khairun, ba ma daidai da alfu shahar din ba, khairun min alfi shahr. Ya ma fi wata 1000 kana ibada. Wannan wata ta goma shine Allah yau al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan rana. To kaga ko me kake yi, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam iza dakhala al-ashru ayqaza ahlahu wa shadda mi'zarahu wa ahya laylahu. Idan goman ƙarshe ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan daure gyautansa ya kuma farkar da iyalansa, sannan kuma ya raya dararensa. A daren nan guda 10 a ciki ɗaya na lailatul qadr ne. In kai ibada ko sallah ko salati ko istighfari, sai sa ba a faɗi abin da za ka yi ba don a buɗe maka ƙofar aikin alheri. Amma in Allah ya karɓa, zai ninka maka shi sau alfu shahar. In wannan ai ba za mu yi sakaci da shi ba. Sannan abu na bakwai, watan umara ne da addu'a. Watan umara ne da addu'a. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya umara Ramadana kamar yayi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda yasa mutane suke zabura su tafi domin su gabatar da umara a cikin wannan wata. To amma a lacce da muka yi annur, na bayar da shawara cewa da aka ce mun yanzu Darut Tauhid lokacin ya kai miliyan 35 kwana 10. Miliyan 35 za ka biya kai kwana 10 kacal a cikin Darut Tauhid a goman ƙarshe. Sai wata ma take gaya min ta ce ai a daidai ƙarshen nan miliyan 85 kwana 10 da sahur da buɗe baki kawai da kwanciya da tashi. Sai nake ba gurin yanzu ka ware miliyan 35 ɗin nan ka ba mutum 35 miliyan ɗaya, ai ka raya su. Ko ka ba mutum 70 500,000 biyar, ko ka ba mutum 150 250,000, ko ka ba mutum 300 nawa? Mutum 300 100,000. Kuma wannan ya fi zuwa umarka, domin umarka kai kaɗai za ka amfana da umarka, matarka ma ba za ta amfana da ta balle ɗanka. Amma wannan sadaka ce muta'addiya, wancan kuma sadaka ce lazima. Wancan nafila ne, wannan ko zaka ceci maƙotanka da yawa Da wannan arzikin. To wannan ya yi tasiri gaskiya a wannan wata, kuma dalilin da ya sa ma ban iso da wuri ba kenan, mutane suka yi min waya cewa za su yi aikin alheri. Wani ya ce, "Malam, kai min lissafin gidaje 50, gida 50, a ɗauke musu nauyin abincinsu na ci da na sha da komai da komai har Ramadana ya wuce, ko mutum bai je ko ina ba sai gurin tafsiri, to ba shi da larura. Gida 50 nake so in faranta wa rai." Muka zauna da mata muka yi lissafi, ana buƙatar dubu kusan 8,900 da wani abu ake buƙata kullum mutum shi da iyalansa su ci. Sai na cike goman kawai. Sai na aika masa cewa kowane gida mun yi lissafi za a ba su 10,000 kullum. Don haka a kwana 30 suna buƙatar 300,000. To sai ya kafa kwamiti a unguwarsu, ya kira mai unguwa ya ce a nemo masa gidaje 50. Mala ya ba da shawara. Miliyan 15 fa kenan. Kuɗin tiken ne da wani abu. To shi ne ya ce wa wannan mutane 50 ɗin nan, kan ma ba ku da buƙatar zuwa kasuwa, abinda za a ci a yi sahur, har da kuɗin cefa ne muka lissafa a ciki. Har da nama, har da nama sosai, har da nama. Dan mata da muka sa suka yi lissafi har da nama. Saboda haka ya ba da miliyan 15 aka raba wa maƙotansa gidaje 50, cewa ya ɗauke musu larurar Ramadana da miliyan 15. Ina nan sai ga kira daga Dangote Foundation. Suka ce min Dangote zai raba shinkafa 10 kg miliyan 1 a Najeriya. Kuma suna so ne musu coordinating ɗin na Kano, za a raba buhu 120,000. So ya za a yi? Na ce a bani kwana ɗaya, na zauna na yi lissafi house to house. Na ce za mu kawo muku list ɗin gidaje da mutane da sunansu da lamban wayansu da lambar gidansu da local government ɗinsu, mutum 100,000. Na kira kwamandojinmu na 44 local governments. Muka yi tsari, muka rubuta, muka kira masu unguwanni da dakatai, muka yi meeting da su, muka ce su kawo mana sunayen gidaje masu talakawa. Kafin kwana 7 an gama mana list ɗin mutum 50,000 first batch. Aka sake mana list ɗin mutum 50,000. Muka raba musu kati kowanne. Muka ce kowa ya zo, in an kawo abinci ya zo ya karɓa. Yanzu kaga abin da mutane suke suna ta kuka. Wani ya ce shi bai taɓa karɓar wannan 10 kg shinkafa lafiyayya daga tukunya sai buhu ko daga buhu sai tukunya ba. Wannan ya sa muka tsaya muka shi. Daga nan suka ce min, to malam, ragowar jihohin ma dukkan mana coordinating gaba ɗaya. Yanzu duk mun musu coordinating na jihohin arewa gaba ɗaya, kuma mun shiga yanzu muna yin na jihohin kudu. Saboda haka wannan ai ba ƙaramin alheri ba ne. Sannan wani kuma ya ce min, malam, iyayen marayu nake so guda 150, kowace mijinta ya rasu ya banta da 'ya'ya. Su ma zan ba su abin da za su ci a wannan Ramadan ɗin. Kuma hadda ma kuɗin mota in sun zo gurin karɓar 5,000 5,000. Su ma aka yi coordinating, muka yi a nan Zamzam, aka rubuta, aka rubuta ƙungiyoyi da unguwanni. Su ma suka zo aka rarraba musu kayan abinci tare da tallafi na 5,000 5,000. Sai kuma ga wata shinkafa an sauke min ita kuma buhu 300. Na ce wannan daga ina? Aka ce wannan daga ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, ya ce daga shugaban ƙasa. Shi ma na ce a list ɗin mutum 300, kowa ya zo ya ɗauki buhu 50 kg. Ita ma aka buga layi, kowa ya dinga jan buhu. Mutane kuka suka dinga, suka ce irin wannan shawara ya kamata malam ku dinga ba mutane. 50 kg aka raba mutum 300. Sai kuma ga custom su ma sun kira ni, suka ce su ma suna raba shinkafa, sun mana allocating ɗin guda 200 mai 25 kg. Ita ma na ce a buga layi. To yanzu mutane 120,000 ne suka amfana da wannan abubuwa da aka yi. Sannan sai kuma jama'a suka yi taimun, ai malamu ma unguwanmu wane ya yi kaza, wane ya raba abinci, wane ya raba kaza. Sai muka ga ashe faɗakar wannan da ake yi da tunatar wannan da wa'azin nan da ake yi, ashe a ci gaba da yin sa a karama kalla. Jama'a da yawa suna ji, musamman dai a wannan shekara mun ga tasirin wa'azi da malamai suka yi da faɗakarwa da jan hankali akan mahimmancin ciyarwa da taimakon na ƙasa da kai da tallafawa jama'a. Wannan abin ya yi tasiri.
Saboda haka mala ci gaba da wa'azi, Allah ya saka muku da alheri. Saboda haka muna fata Allah ya ji kan dan uwanmu Dr. Babayo Kolo. Da shi ake wannan aiki, ba mu gane irin aikin da Dr. Babayo Kolo yake ba sai bayan rasuwarsa. Sai aka ga shine daraktan Hizba, shine walfaya na gidan marayu, shine provost na makarantar can, shine mai aikin can da ƴaƴansa da iyalansa, shine kuma mai wancan ɗan kemis ɗin da ake zuwa a yi kaza, shine direban malam na tsawon shekara 25. Duk waɗannan abubuwan sai mutum baya na shi yasa aikin da ka sa kanka za ka yi ba abin da ya fi shi tasiri da amfani. Saboda haka wannan bawan Allah muna roƙon Allah ya ji kansa, ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, kuma ya samu yabo. Duk mutanen da suke faɗan magana a kansa ta alheri suke faɗa. Kuma kowa akan harkar ko da'awa ko abokan aikinsa a asibiti ko abokan aikinsa na da'awa ko iyalansa ko ƴan uwansa ko danginsa ko waɗanda suka yi hulɗa da shi ko wanda na haɗa su ya hulɗa da su a jihohi daban-daban, za ga duk alheri suke faɗa a kansa. To muna fata wannan alheri da addu'o'i da aka yi masa Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Shi kuma shehin namu mai 84 da wata 6, muna roƙa Allah ya ƙaro 84 da wata 6 ka yi guda biyu. Ka ci gaba da ilmantar da mu da karantar da mu. Mu kaga da yake matasa ne ainihin kaga wato yasa da kamar ba zan zauna kusa da shi ba, dan an ce kusa da mazaukin kanwa kada ya je shafa min furfura. Addu'o'in da kuka yi mana akan abin da ya faru a Hizba yayi tasiri, kuma alhamdulillahi aiki ya ƙara ƙarfi, ya ƙara kyau. Jihohi yanzu da yawa mun yi magana da gwamnan Yobe, ina jin ma a cikin watan azumin nan zai kafa hukumar Hizba. Har an kai majalisa an yi doka. Gwamnan Zamfara shi ma ya zaburar da Hizba, ya haɗa ni da kwamandan ya zo mun ƙara wato abin nan su. Haka gwamnan Katsina shi ma na je mun zauna da shi, ya zaburar da hukumar Hizba. Jihohi da dama yanzu hukumar Hizba an tayar da ita bacci, ana nan ana ta aiki. Kuma hatta wannan abubuwan da muka yi na Dangote ɗin nan, mafi yawa a hannun hukumar Hizba na waɗannan jihohi muka danƙa rabon waɗannan kayayyaki. To kun ga wannan ya nuna mana cewa abin nan da ya faru, ɗan break ɗin da aka samu ya yi tasiri, kuma sai ƙara bunƙasa abin da kuma ƙara tasirin abin. Kuma ya nuna mana Hizban nan ashe ba ta Kano bace, ba tawa bace, ba ta gwamna bace, ta Allah ce da manzansa tare da goyon bayan al'ummar musulmi. Domin kowa sai ya shiga, kowa sai ya magana. Ta nan muka gane wato mun ƙara samun ƙarfin gwiwa. Kuma a ci gaba da mana addu'a, akwai tsare-tsare da za mu fito da su sababbi waɗanda za su ƙara taimakawa wajen hana da shiryar da kuma ɗora 'ya'yanmu a kan tafarki, wanda kuma hakan ya kawo mana tasiri sosai. Don washe gari bayan wannan abu da ya faru, har 'yan daudu sun ɗauki kulake da sanduna da gorori da adduna sun kai hari ofishin Hizba, suka faffasa ofishin Hizba. Amma a daren ana cewa na dawo, duk aka dango su gaba ɗaya. Kuma yanzu da yawa suna ta zuwa suna ce mun sun tuba, suna ta zuwa suna ta tuba, muna ta rubuta. Na yi wani fom sunansa "Na tuba na daina". Da dama na sanar cewa na ba da sati 2, duk wanda yake son ya tuba tsakaninsa da Allah, ko mace abu mummuna, ya zo mu masa interview, mu ba shi fom ya cike, mu mai da shi wajen iyayensa, mu koya masa sana'a, sannan kuma mu taimaka masa ya samu aikin yi. Wanda yake bukatan karatu a mai da shi makaranta ya ci gaba da karatu. Wanda ko bayan sati 2 ya ci gaba da baɗala, to kuma mu dakarun Hizba suna nan a ko'ina, mu 15,000 ne muke aikin Hizba a Kano, na ciki da na waje. Kuma na kai wa Giran Kadi wato ziyara, na ce masa muna samun matsala wasu ran a kotuna, dan Hizba bai da kotu, baya ɗauri. Kaga da wannan ne alƙalin da mun huta. Saboda haka na ce masa ya taimaka mana alƙalai su dinga ba mu haɗin kai. Na yabi alƙalan da in mun kai musu shari'a suke yin ta tsakani da Allah. Saboda haka ya ƙarfafa mana gwiwa cewa insha Allahu zai ba mu haɗin kai wajen tabbatar da cewa an tsaftace, an gyara tarbiyya, an wato ɗora mutane akan tafarkin shari'a, an kuma ba su shawarwarin da ya dace. Kuma alƙalan zai ƙarfafa musu gwiwa. Kotun da aka yi mana a Hizba kuma za a ɗaga ta zuwa upper court, upper shari'a court, yadda za ta iya karɓan kyasa-kyasai masu nauyi. Sannan kuma za a yi mana mobile court, zai zama muna tafiya da kotun tafi da gidanka, inda muka danƙe ka a nan za a yi maka tara, a nan za a ɗaure ka, a nan za ka biya, a nan za ka tafi. Wannan zai ƙarfafa, domin mafi yawa Kano nan ne matattarar. Wanda suka tashi daga Gombe Kano suke yi, daga Adamawa Kano suke, daga ko'ina har ƙasashen Afirka nan.
Da kawalan da 'yan daudin da karuwan duk sun mai da nan shine hedikwata. Daga nan ake rarrabawa zuwa jihohi, ake rarrabawa zuwa garuruwa. To muka tarwatsa na can, muka tarwatsa wannan tawagar da wannan gayyar da take samun ɗaurin gidi da ƙasashen Turai, a zo a yi auren jinsi, a zo a yi lalata, a yi fasikanci. Can an taya mana da 'yan Boko Haram sun hana zaman lafiya, can an taya mana da 'yan kidnapping sun hana zaman lafiya, can an taya mana da 'yan kaza. To ita kuma Kano sai ake son fasikanci ya zama shi ta koma cibiyar fasikanci. Shi yasa abin yake da wahala. Kuma wata rana sai ka ga da shugabanninmu da fasikanmu suna da alaka. To da ka taɓa fasikin sai kira babba a sama, sai babban kuma ya ce me ake ciki. To wannan yana cikin matsalar da muke fuskanta. Wata karuwa sai ta daki ƙirji ta dura wa dan hizba a shari'a, ta ce sai in sa a kore kuma daga hizba. A kira sunan kwamandan hizba a raraka masa a shari'a. To saboda haka sai ka ce to shikenan dai ba komai, da a cikin aiki ne, duk riba aiki ce. Shi yasa dan abubuwan Malam Abdulwahab ya ji wata aida ta dinga dura a shari'a, ta dinga dura, sai kira da ce kai na ji wata mata, wannan ya kamata a kamo shi. Nace akar makalla kenan. Nace ai masu da'awa dama akwai waɗannan abubuwan, ka manta innaka lamajnun innaka kaza. Akar makalla ai wannan taki ne wanda suka samu aikin su karya mana zuciya, shi yafi mana matsala. Amma waɗannan da muke kamawa muke ɗora su a tafarkin shari'a dan sun yi zagi ko sun yi yabo ko sun ce ba a daidai ba, wannan bai dame mu ba. Amma muka ji cewa ba mu da support daga waɗanda suka ba mu aiki, to nan ne zuciyarmu take yin laushi. Amma in aka baka ƙarfin gwiwa cewa a kama kowa, a taka kowa, a dakatar da kowa, a tsara kowa, a hukunta kowa, doka ta aiki akan kowa, kuma law enforcement haka yake ko ina a duniya, ba shi da daɗi. In dai an ce ka tilasta mutane su bi doka, to dole ne sai rai ya ɓaci. Dan wani zai bi dokar da daɗin rai, wani ba zai bi da daɗin rai ba. Wani ko cewa kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu ne ainihin wato ƴan hizba, mun zo ainihin wato muna lallashin ku, ainihin wato ga mota nan, ainihin wato saboda an same kuna laifi ko za a ɗan daure a shiga, ga ma ƴar fulawa ta gaisuwa. Sai ya ce da kai da fulawan da kwamandan da hizban da kaza da kaza. Akwai waɗanda ma ka dinga fasa musu kwalbar giya aka. Duk ba ma nuna waɗannan hotunan ƴan hizban da suka je aka kewaye su, aka dinga ɗaukan kwalbar giya ana fasa musu a kansu ya tsatsage, jini ya dinga zuba. Akwai waɗanda aka yi musu ƙofar rago aka dinga saran su, jini yana zuba. Duk muka kwashe su, muka je muka ɗinɗinke kan, muka sassa musu magunguna, muka ce kada wannan labarin ya fita, domin zai iya zama yaƙi. Wasu masu kishin addini suka ga abin da aka wa 'yan hizban nan, za su iya cewa su je su yi ramuwa. Saboda haka ku yi haƙuri, ku dama aikin ku kenan, mu ja musu aya, mu ja musu hadisi, mu kulla abin. Amma mu da mun yi, mun ɗan ɗauki mutum mun cilla shi a can ko mun cilla shi a can, shikenan sai kaga an ɗauka sai a yaɗa. To akwai makiya addini daga ƙasashen waje, sai zo su ga cewa hizba bata kyauta ba, ta kai wa ɗalibai hari. Yanzu abin da muka gano, mafi yawa wasu ɗaliban da suke zuwa jami'a suna jami'ar, amma kuma ID card ɗinsu na jami'an shine lasisin karuwancin. Wasu kuma ID card ɗin nan shine lasisin su na fashi da makami. Sun samu admission a jami'a, sannan suna fashi da makami da rana da daddare suna karatu a jami'a. An ka kama sai ce ɗalibi ne, in ka kama ta sai ce ɗaliba ce. Nan da nan sai student affairs su bugo waya, an kama musu ɗalibai. Mu ko mun san ba ɗaliba muka kama ba, don ba a cikin jami'a muka kama ta tana karatu ba, ba a hostel ɗinsu na jami'a muka kama su ba. Gida za a yi a cikin gari, sai a kira shi hostel, sai a haɗu da karuwai, ana karuwanci ana karatu, muna bara muna to irinsa suke yi. Sai kaga kuma sai a haɗa mu da jami'o'i cewa muna kama musu ɗalibai. To irin waɗannan abubuwan shine wahala aikin akrama kallah. Akwai buƙata a ci gaba da addu'a da goyon baya. Allah ya muku albarka, Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya fiye nan kurakuran mu, shehi namu Allah ya ƙara masa lafiya da albarka da imani da juriya da jajircewa. Irin waɗannan malaman kaɗan muke da su a Najeriya. Saboda haka sai mun yi addu'a, mun yi ta ba su support, mun yi ta ƙarfafa musu gwiwa, domin akwai buƙatar wa'azi a wannan zamanin, akwai buƙatar karantawa, akwai buƙatar jan hankali, akwai buƙatar faɗakarwa. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da wannan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allah Ubangiji ya saka da alheri, kuma Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafan ku akan wannan aiki. Kamar yadda Malam ya nema cewa dama addu'ar ce kamata mu yi ta musu.
Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ƙarfafa shi, ya taimake shi akan wannan al'amari. Abu ne mai wahala, to amma kuma gaskiya abu ne wadda yake ba da fa'idoji iri daban-daban. Yanzu ko kan maganar ciyaswa ɗin nan, ai ba ƙaramin al'amari ba ne, yadda aka taimaki wasu dubban mutane da abinci. Sannan kuma hana fasadi ba ƙaramin aiki ba ne jama'a, hana fasadi wanda ma wannan shine ma zai iya jawo mutane duk musifar da ba a tsammani, da tsadar, da talaucin, da rashin kuɗin, da duk abin da ka sani, ai wannan fasadin shine tushensa. So malam, Allah ya taimaka. Na ji yayi magana cewa gwamnan Yobe yayi magana, na Katsina ma yayi magana, na Zamfara ma yayi magana. To saura na Gombe, kafin ka tafi yayi magana. Tunda shi ma ya kamata yayi magana kafin ka tafi, ya kamata ku yi magana saboda tunda
Appointment za a samu mu je ni da kai.
Eh to, ba laifi idan an ce mu je din, an samu appointment din, amma ba a samu ba aka samu naka.
A haɗa dai.
Eh, ba matsala. To Allah Ubangiji ya bada sa'a. Mala, yadda kake bada gudumawa, Allah Ubangiji ya fi mu yabawa. Allah ya karɓi waɗannan ayyuka da malam yake aikatawa. Gaskiyar magana, wato sai an samu jarumin mutum ƙwarai da gaske. Waɗannan ayyukan ba na ragon mutum ba ne, ba kuma na mutumin da yake dan jin tsoro ba ne, sai mutumin da ya jajirce gaskiya. Malam, Allah ya ƙara ma ƙarfin imani, Allah ya ƙarfafe ka. Yake lokacin mu ya ƙure, za mu yi addu'a kuma za mu saka malam a ciki, musamman abin da ya sa a gaban nan. Ubangiji Allah ya taimake shi. Za mu yi salati ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, wannan ziyara ka sanya musu ita a mizanin su na kyawawan ayyuka. Ubangiji, abin da yake fuskanta na tirjiya da wasu barazana, muna roƙonka ya Allah ka ƙarfafe shi, ka kuma sauƙaƙa masa wannan aikin da ya kama. Ubangiji Allah ya sauƙaƙa masa, ya yassara masa shi. Ubangiji Allah ka ƙarfafe shi ya Allah, ka kuma tsare shi, ka tsare iyalansa, ka tsare dukkan waɗanda suke aiki tare da shi. Ubangiji ya Allah, muna roƙonka ka sa aljanna ta zamanto makoma a gare mu gaba ɗaya. Allah ka karɓi azumin mu, ka karɓi wato addu'o'in da muke, ka karɓi karatuttukan mu da sauran dukkan wasu ayyuka da muke aikatawa. Ubangiji ka ƙarfafa mana imanin mu ya Allah, ka tsare mu. Wannan ƙasa da halin da take ciki, muna roƙonka ya Allah, kai ne mai kawar da munanan abubuwa. Ubangiji ka kawar da munanan abubuwa. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasa. Allah, dukkan abin da ya damu wannan al'umma, Ubangiji ka mata maganin sa ya Allah. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.